Wato dama can Allah yana faɗi cewa duk wani aiki na ɗan adam nashi ne, amma banda azumi. Azumi na nashi ne shi Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuma shi ke saka.
Alheri. Tambaya na biyu tana cewa ne, a bisa yadda muke jin ana faɗa cewa da dubban da ake kiyaye na layya ko yanke kai, yanke kumba da aski, to kitso ma kar a yi?
Eh, akwai wanda suke ganin lallai hakan saboda dalili akwai ga wanda za ta yi. A misali, saboda zai iya yiwuwa wajen abin nan ɗin nan a ciccire Eh, ko ya zama an ciccire wani gashi, shi ma wannan ai cire yasa ba a so, da su yanke kumba.
rage gashi.
Amma akwai wanda suke ganin ma ba wajibi ba ne. Akwai maganganu da yawa. Amma dai alal akal da yawan malamai suna faɗakarwa da cewa gara ya zama ɗin dai mutum bai yi ɗin ba. Ga wanda Allah ya bashi iko, to ya kiyaye yanke kumbuna da aski da sauran wa'innan ababen har zuwa ranar da zai yanka abin yankan shi, insha Allah.
Na'am. Tambaya ta kusa da ƙarshe ta ce Allah ya ƙara malam lafiya da tsawancin kwana.
Amma fa ba za ki bar gashin kanki ba da datti ba fa, saboda kwanukan da yawa ba. Lallai a gyara kai, tsafta yana daga cikin abin da yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Mace in ba ta da tsafta, yana ɗaya daga cikin abubuwa da muhimmai. Idan kai ya kwana adadi kaza ba a gyara shi ba, to kila wanda ta saba tsafta sai ya zama mata da abin nan. Saboda haka za ta yi gyara kanta sosai, a wanke, masu sa mai masu sa, a gyara yi kyau, a gyara ma mai gida yi kyau. Yana da kyau sosai, kar mata su yi sakaci wajen tsafta ƙwarai da gaske. Na'am.
Wannan tana cewa a kan kula kun ba da ƙarfin gwiwa akan yin azumin 9 ga watan nan, kuma zai iya faɗuwa mace ba ta da tsarki, to ya za ta yi gurin ka cimma wanda suka yi azumi?
Eh, ta kiyaye albaqiyatu salihat, ta kiyaye su. Kila ma haddaciya ce, aramiya ne, ki ta zubo karatun Qur'ani. Amma subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahi alhamd, tai tai ai tai istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah. Mu yawaita istighfari, mu yawaita shi. Duk wani aikin alkhairi ki abinki dun kina al'ada. Abin da dai ba za ki yi ba, ba za ki yi sallah ba, ba za ki ɗauki mushaf na Alƙur'ani mai girma ba. Wasu malaman ma suna ganin in a waya ne, tunda wato me yake da suna, soft copy ne, ba wai hard copy ne ba. Wasu malamai sun ba da fatawan cewa mace za ta iya ɗauka, za ta iya, saboda kila aran miya ne, tana karatu wajen ya kage, ya za ta yi? Sai ya zama za ta buɗe ta duba. Wannan yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Ta ci gaba da ibadunta, amma ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba. Kuma muna fatan ta yi musharaka saboda kyakkyawan niyyanta da waɗanda su ma suka abin nan, tunda baqiyatu salihat ne, subhanallah, kaza kaza, har zuwa ƙarshe. Na'am.
Wannan.